Sakina, babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. To shi ma ba ya biyo ki ba ne don ya tilasta miki aurensa ba. So yake ya maida ki makaranta ki ci gaba da karatunki. Saboda haka, ki tashi ki je ki saurari bayaninsa. Idan har kika yarda kika koma makaranta, na miki alƙawarin ko Abba ba zai ji maganar nan ba. Na miki wannan alƙawarin. Balle ya san Al'amin na numfashi. Tashi ki je, share hawayenki. Safiya ta goge mata ta ce, dama wannan ne matsalar? To ta wuce, tunda shi ma ya haƙura. Miƙe ki je, kar ki bar shi zaune. Ta yunƙura da ƙyar ta miƙe, suka bi ta da kallo. Yayanta ya numfasa ya dubi Safiya da ta zabga tagumi ya ce, idan kuwa har mama bata yarda ta auri Al'amin ba, lalle babu wanda za ta aura a duniyar nan. Ta ce ko? Ya ce gaskiya Safiya, yadda mama ta so Al'amin, ban jin an taɓa soyayya irin tasu. Ke ƙarshe abin dubawa, yanda ake mata kallon ta lalace, shi bai damu ba. Zan so su daidaita da Al'amin, saboda ina sha'awar su tare. Ta ce Ubangiji ya sa hankalinta ya dawo jikinta, ta gane mahimmancin auren da za ta yi. Ya amsa da amin. Salalau-salalau ta shiga falon, ta yi tsaye, kanta na ƙasa tana share hawaye. Ya zuba mata ido jim, kafin ya ce, ki zauna mana. Ta nemi wuri ta zauna. Ya numfasa, ya ƙara matsowa gare ta, ya sanyaya murya ya ce, Sakina, na san na tafka kuskuren ɗaukar hannu na mare ki. Ina roƙonki ki yafe min kuskuren da na yi. Amma ina so ki sani, ba laifina ba ne. Miyagun kalaman da kike jifan kanki da su, su ne kunnuwana ba za su iya ji ba. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar girman kalaman da bakinki yake furtawa ba. Maganganun sun yi muni a ido, Sakina. Don girman Allah kar ki sake danganta kanki da irin waɗannan kalaman, don ba su kamace ki ba. Magana ta gaba da nake so ki sani, Sakina, ita ce, tun farko ni ne na yi sanadiyyar rushewar komai naki. Burinki da na iyayenki shi ne ki zama likita, amma na cusa miki sona, kika ɗauki dukkan ra'ayin naki, kika bar wanda su Abba suka shirya miki. Ba ki da wani buri face na aurena. Na yi tsaki na yi ruwa, dole kika jira ni in dawo mu yi aure. Kafin ki fara karatunki, kika amince min, a ƙarshe wani ya samu damar dagula lissafinki, ya rushe komai ya lalace. Ni ne silar rugujewar komai naki Sakina. Saboda haka, a yanzu ba zan sake zama sanadiyyar barin karatunki ba. Ta goge ƙwalla ta dube shi na 'yan sakanni, kafin ta ce, na amince. Ya sauke numfashi ya ce, na gode, amma ina so in roƙe ki alfarma guda biyu. Bata daina kallonsa ba ta ce, zan amsa maka idan masu yiwuwa ne. Ya ce, ki amince za ki bar zobena a yatsanki. Ki amince za ki ci gaba da amfani da sunana a matsayin mijinki. Da gudu wani hawayen suka zubo bisa kuncinta. Ita kanta bata san dalili ba. Haka murya take rawa tana faɗin, su ma na amince maka, idan har ba za ka taɓa nuna kai ne Al'amin ba. Da sauri ya amsa, ba zan nuna ba. I promise you. Yau babu wanda zai sani. Dr. Lawal ne kaɗai ya sani, kuma zan kwaɓe shi ya riƙe min sirri na amana. Ta ce shi kenan, za mu iya tafiya yanzu? Ta ce bari in tambayi Yaya. Suka miƙe tare. Shi ya zauna a kujera, ta wuce kiran Yaya. Yaya Abdulrahman ya so su kwana da sassafe su yi sammako, amma Al'amin ya nuna ya fi son su tafi. Saboda haka dole ta bar motar. Gobe direbansa zai kawo mata. Suka kama hanya ƙarfe 8 saura 'yan mintoci. Sun jima shiru a mota, babu wanda ya tanka ma wani. Shi Al'amin baƙin ciki ne ya cunkushe zuciyarsa. Yana tunanin yadda zai sarrafa rayuwarsa ba tare da abin da yake so ba, alhalin yana ganin ta kusa da shi. Ita kuwa mama, tausayinsa ne ya hana ta yin magana. Har ga Allah, ta san Al'amin ƙarfin hali yake yi kawai. Shi ya sa ba ta so sake haɗuwarsu ba. Sauke numfashin da ya yi, shi ya ja hankalinta zuwa gare shi. Ta dube shi yana kaɗa kai gwanin ban tausayi. Jikinta ya ƙara sanyi, ta yi shiru tana tunanin me za ta ce masa. Ya ɗan sanyaya ransa jim kaɗan. Ta sake dubansa ta ce, yaranka nawa?
Kamar daga sama ya ji tambayar, don haka ya ɗan dube ta suka haɗa ido. Ta yi ɗan murmushi, sai ya sa shi ma ya ɗauke kansa yana murmusawa. Kafin ya ce, "Yarana dozin." Ido waje take kallonsa. "Kai dakta, dozin fa ka ce, sun yi yawa ne?" Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Na ji abin ne kamar na ɗebo su a kasuwa. Don Allah yaranka nawa?" Ya ce, "Biyu ne." Ta yi fit ta katse shi. "Amir da Amira ko?" Ya ɗan dube ta ya kaɗa kai. "Walid da Walida." Ta ce, "A zatona mafarkinka kullum ka sami Amir da Amira ne. Me yasa ka sauya ra'ayi?" Ta yi masa wannan tambayar. Ta sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Kai tsaye ya ce, "Kin san yadda mafarki yake? Ba kasafai yake zama gaskiya ba." Ta sunkuyar da kai shiru, shi ma shirun ya yi. Kamar ba zai tanka ba. Sannan ya ce, "Tun ranar da na daina jin muryarki a waya, na tsinci kaina cikin wani hali da ba zan iya misaltawa ba Sakina. Da taimakon Allah da taimakon mamina, na samu 'yar natsuwa. Hankalina ya daidaita a kan ƙaddarar da ta sauko min. Bayan na rasa ki, na koma Rasha. Can na kwashe shekaru 4 ban waiwayi gida ba, sai dai in kira waya. A cikin shekara ta 5, Gwaggo ta rasu. Mafarin zuwa na gida kenan. In ba ku manta ba, Gwaggo ita ce kakarsa da ya fara haɗuwa da Mama a ƙofar gidanta farkon littafin. Shi ma sai da na kwashe sati 2 na samu zuwa. Iyaka ta Mina wajen su Dadi na yi sati ɗaya a daddafe. Na ce zan koma. Mami ta ce ba zan koma ba sai na fidda matar aure. Na ce ban da wadda nake so. A lokacin sun yi min uzuri zuwa wani lokacin. Duk suka haɗe min kai suka ce Atabau ba su yarda ba, akan dole na ba su zaɓi. Don na faranta musu, ba a yi kwana 3 ba, Dadi ya samo min 'yar abokin kasuwancinsa a Suleja, sunanta Ruƙayya. Da kansa ya ɗauke ni ya kai ni gidan. Tsakani da Allah, Ruƙayya ba ta da makusa, amma saboda hankalina ba a kanta yake ba, na ji raina yana ɓaci. Zuciyata na min sake-sake a kan alƙawuran da na ɗaukar miki. Wallahi Sakina, ban taɓa kawo wa raina kin daina so na ba cikin raina. Shi ya sa na kasa kallon Ruƙayya a matsayin matar da zan aura. Sai dai ban daina bin umarnin su Dadi ba, har aka sa mana rana. Cikin watanni 2 aka ɗaura aure, ba tare da mun fahimci juna ba, saboda rashin kulawa irin nawa. Duk da na sani Ruƙayya na so na, kuma tana iya ƙoƙarinta wajen nuna min ta amince da ni, ba wai haɗa mu aka yi ba. Tausayi take ban idan na kalle ta na tuno babu alamar son ta cikin zuciyata. Ba wai rashin so ba ne ya hana ni raɓarta a matsayin matata ta sunna ba. A'a, tausayin da nake ji shi ke hana ni ganin ban mata adalci ba idan na taɓa ta alhalin babu soyayyarta a zuciyata. Abin ya dame ni, kamar yadda na lura ita ma tana da damuwa cikin zuciyarta. Amma son zuciya ya hana ni magance matsalar. Ruƙayya na da kunya, kuma duk abin da ta lura ina so za ta ce ga shi, ba sai na tambaya ba. Mun kwashe sati 2 a haka, na fara shirye-shiryen komawa ta Rasha. Sai dai su Mami sun ce in bar musu ita a nan, don in dinga waiwayen gida akai-akai. Daren da zan koma, ban sa Ruƙayya a idona ba, amma na ga duka kayana ta kimtsa min cikin jaka. Sai da jikina ya yi sanyi da na ga jakan tsaf a shirye. Na fita na je wajen su Mami na yo hira na dawo. Misalin 9:30 na iske Ruƙayya tana ta rusar kuka cikin ɗakin. Duk iya sallamata ba ta ji shigowata ba. Ni ma ganin ban ji motsinta ba ya sa na tura ƙofar na leƙa. Gaskiya gabana ya faɗi a yadda na ganta. Da sauri na ƙarasa na zauna gefen gadon. Na yi kiranta, "Ruƙayya." Take na ga ta ɗauke wuta, ta ƙara tusa kai a fulo. Na ce, "Me ya faru?" Ta amsa, "Ba komai." Na ce, "Babu komai, a yi ta rufsar kuka haka? Ki gaya min, don na tabbatar ba ni na ɓata miki ba." Ta yi shiru. Na ce, "Tashi ki zauna." Nan da nan ta bi umarnina. "Gaya min abin da ya sa ki kuka." Ta sunkuyar da kai. "Idan ka tafi yaushe za ka dawo?" Na zura mata ido saboda mamakin wai tafiyata ce ta sa ta kuka.
A tunanina da zamana da rashinsa duk zai iya zama ɗaya a gunta. Ashe ba haka ba ne? To mai zai sa na kasa zama adali a gare ta? Tausayinta ya lulluɓe ni, idanuwana suka tara ƙwalla. Ban san lokacin da na kai hannu na kamo ta ba. Na ce, "Ruƙayya, dibe ni." Da ƙyar muka zura wa juna idanu. Lokaci kafin in ce, "Shi ne kaɗai matsalarki?" Ta amsa da kai. Na yi murmushi na ce, "Ai ba zan daɗe ba, ko mu tafi tare?" Ta ce, "Ai baka shirya hakan ba ko?" Na ce, "Haka ne, ki yi haƙuri sai na sake dawowa kin ji?" Ta kalle ni tana ɗan murmushi ta ce, "Na yi." Tun daga lokacin na tabbatarwa Ruƙayya cewa kyakkyawar tarbiyyarta ta jawo mata wani matsayi a zuciyata. Daren da zan tafi ya zama daren da ban taɓa mafarkinsa da ita ba. Na tafi na bar ta cikin wani yanayi da ba zan iya gaya miki ba. Ko ni na daɗe ina juyayi. Na kasa manta Ruƙayya da alherin da ke tattare da ita. Amma duk sanda na rintsa ido, ke nake gani. Wata guda bayan tafiyata, Ruƙayya ta fara rashin lafiya. Gwaje-gwaje ya tabbatar tana ɗauke da juna biyu. Al'amarin ya ɗaure min kai. Ikon Allah kenan. Zuciyata ta ƙara sanyi a kan ƙaddarar al'amarinmu. Kuma na tabbata su Mami na roƙon a kaina. Cikin tana wata 6 ta ƙi samun lafiya, saboda haka na wuce da ita Rasha. Ta samu isasshen binciken da sakamakonsa ya ɗaga wa kowa hankali. Kansa aka samu a mahaifarta. Ni da kaina sai da na zub da ƙwalla saboda tausayinta. Nan da nan na bar ta a asibitin da nake aiki har ta haihu gaban ƙwararrun malamaina. Duk da haka, da ƙyar aka samo ranta. Bebinmu kuwa ƙaton gaske, ba inda ya baro ni Sakina. Ta waya muka yi maganar suna da su Mami. Na ce sunan yaro Abdulrashid, sunan mahaifin Ruƙayya. Abin ya ba su mamaki. Sai da Mami ta tambaya don me ban sa sunan Dadi ba. Na nuna mata kawaici na yi don faranta mata rai. Bayan ta warware a asibiti muka dawo gida. Nijeriya aka yi shagalin suna. Ai kuwa iyayenta sun yi murna akan sunan da na sa. Kaya akwati-akwati abbanta ya yo masa. Nan na bar su na koma Rasha. Tana samun kulawa a gidansu tare da shan magungunan cutar da ke jikinta, wanda likitoci da ni kaina na tabbatar hatsari ne sake haihuwarta nan gaba. Dalilin da ya sa kenan muka shirya planning dole don ceto lafiyarta. Ba mu Rasha ba mu Nijeriya, saboda ƙwarewata a fannin da ya shafi kai, ko'ina ana gayyata ta, muna zaman mu lafiya da Ruƙayya. Tsawon shekaru ba a yi wa Walid ƙane ba, saboda tsoron abin da kan je ya dawo. Kuma ba laifi kulawar da take samu ya taimaka ƙwarai wajen ganin lafiyarta ta zauna. Gaskiya Ruƙayya mace ce ta ƙwarai, saboda a dalilinta ne na gane hali yana sawa a so mutum ko a tsane shi. Zamana da ita ta samar min da dukkan farin ciki iyakar ƙoƙarinta, kuma na gamsu da tarbiyyarta. Amma ko da sau ɗaya na kasa furta mata kalmar so a gare ta. Duk lokacin da na dubi fuskarta da nufin tabbatar mata da soyayyata a gare ta, sai in ga fuskar ba ta wadda nake mafarki kullum ba ce. Kwatsam, cikin wani hukunci na Ubangiji, wani cikin ya bayyana jikin Ruƙayya. Tun kowa bai sani ba, daga ni sai ita. Na ce a zubar da shi don kar a samu matsala nan gaba. Amma me zai faru? Ruƙayya ta ce Atabau ba ta san wannan zancen ba. Raina ya ɓaci. A zatona hakan zai sa ta bar ni na aiwatar da abin da nake ganin zai tsirar da lafiyarta. Sai dai abin mamaki, ranar da na duro ƙasar nan, na sha faɗa wajen Mami ƙwarai, ta nuna min ɓacin ranta saboda halin ko-in-kula da nuna wa Ruƙayya. Dalilin da ya sa kenan, da na koma na kira ta ɗaki, ta same ni ta zauna bakin gado. Ta rame, sai ƙaton ciki gabanta. Na ƙare mata kallo na kau da kai na ce, "Saboda Allah Ruƙayya, kin ga yadda kika dawo ƙiri-ƙiri ki yi wasa da rayuwarki? Saboda me?" Ta ƙare min kallo kafin ta ce, "Mai zai sa Allah ya ba mu kyauta mu ce ba ma so? Me yasa za ku dage a kan cewa wannan cikin zai iya zama ajalina?"
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.